Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin shirin Abuja a Yau. Shirin na zuwa muku ne daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, tare da ni Hauwa Aliyu Balasa da zan gabatar muku da shirin. Amma kafin mu shiga cikin shirin gaba ɗaya, bari mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo, shirin namu zai ci gaba. A dakace mu. Barkanmu da dawowa masu kallon mu. Idan a yanzu ke tare da mu, shirin Abuja a Yau kenan wadda ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, tare da ni Hauwa Aliyu Balasa. Kamar yadda kuka sani, shirin na kawo muku ne al'amuran yau da kullum a nan cikin gari Abuja da kuma kewayarsa. A yayin da wasu lokutan za mu sada ku da muryan jama'a domin ku ji ta bakin su akan maudu'in da muke tattaunawa. Amma a yau muna da abubuwa daban-daban da za mu tattauna a kai game da harkokin na yau da kullum da ke tafiya a nan cikin Abuja. A yau ina tare da Honorable Ismail Babawo Salihu, shine shugaban ƙungiyar kula da tsari na matasa, yayin da za mu tattauna akan majalisar wakilai ta ƙasa, sannan kuma mu tattauna akan matasa na fannin siyasa kenan. Kana kuma mu yi magana akan haɗari da kuma rashin bin doka a nan cikin garin Abuja. To, barka da shigowa, Honorable. Ya gajiya?
Alhamdulillah, ya ƙoƙari.
Ya aiki?
To, alhamdulillah.
Ya kuma harkokin yau da kullum a cikin garin Abuja?
Alhamdulillah.
Sannu.
Masha Allah.
To, gashi dai bari mu taɓo kadeji abubuwan da za mu yi magana a kai. Majalisar wakilai ta ƙasa.
Na'am.
Game da kuma matasa a fannin siyasa, sannan kuma mu taɓo haɗari da kuma rashin bin doka da ake samu a nan cikin garin Abuja.
Gaskiya ne.
Bari mu fara da majalisar wakilai ta ƙasa. Na ga ana ta hada-hada da kuma kai dai kai kawo Ga wadda zai zama shugaban majalisar wakilai ta ƙasa.
Zafi ba. Haka.
Me kake da shi akan wannan batu?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Lokaci yayi dai wanda za mu yi kira ga al'umma da kuma sauran duk wasu magabatanmu da suke wannan ƙasa. Lokaci ya wuce da za a yi wani abu na son rai ko kuma a'a don kai ka samu ci gaba. Ya zama wajibi yanzu nan mu jawo hankalin mutane kuma ya abin da al'umma za su amfana a kan shi. Lokacin da za a yi siyasa ko kuma za ka yi abu ko kuma za ka zaɓi abu saboda ya amfane ka, ina tunanin wannan lokacin ya riga ya wuce saboda mutane sun riga sun waye. Kwarai da gaske mutane sun riga sun waye. So yanzu nan kamar yadda Allah ya kawo mu wannan lokaci na lokacin da ake so a cire zaɓaɓɓen speaker na ƙasa, akwai mutane da dama waɗanda suke neman wannan kujera, kuma mun duba mun gani a cikin duk waɗannan mutanen ba zan je in zaɓi wani saboda mai gidana ne, ina buƙatan ya samu wannan kujeran saboda in samu ni kuma in samu wajen zaman da zan ci gaba da sharholiyata ba. Wannan lokacin ya wuce. Muna buƙatan a yi abu ne wanda zai amfani al'umma. Cikin wayannan mutanen da na ga duka sun fito neman speaker, ban taɓa haɗuwa da Betara ba, ban taɓa ganin Muktar Betara ba, amma alkhairin da yake yi ya yi yawa kuma na ji shi kuma na gani. So ina kira ga al'umma, in dai Allah zai ba shi dama su gwada shi. Mutum ne wanda muna ganin a cikin wannan mutanen duk ya fi su capacity zama speaker a cikinsu. Ba maganan campaign ake ba, mu matasa ne kuma mun duba mun gani za kuma iya waiwayan shi. Ban taɓa haɗuwa da shi ba, amma saboda ya cancanta shi yasa na fito yau zan iya magana akan Muktar Betara ya cancanci a zaɓe shi speaker. Zaɓen shi a speaker ba mutanen Borno ne kaɗai zai wa amfani ba, ƙasa ne zai wa amfani. So kuma kan mu yadda san rai ko kuma wani abu ya fito a ce mana cewa wai Betara ya fito daga yankin mataimakin shugaban ƙasa ne.
Wato kai kenan kana da naka ra'ayin a game da wannan?
Ba ra'ayi ba ne wannan da za a yi amfani da ita, shawara ce kuma ya kamata a yi ta saboda mutum ne wanda ya san darajar talakawa. Kin gane? Ya san darajar kuma al'umma gabaki ɗaya. Kai ba ma na jihar shi ba ne, kuma yana da lokacin da zai saurare ka har ya yi ƙoƙarin share. To irin mutanen da kuma muke buƙata kenan. Lokaci ya wuce da za mu bi shugabannin da shi lokacin siyasa yayi sun dawo gida.
Su waiwaye talakawansu, ba irin su muke buƙata ba. Shi yasa wannan ƙungiyar namu tana ƙoƙari ta ga ta ja hankalin matasa da dama. Muna da target a gaba in muna da rai da lafiya.
To Allah ya
In Allah ya yarda. So bar gaskiya bai tarafi cancanta da wannan kujera. Kamar yadda kika yi magana, ba campaign nake masa ba, bai sani ba, amma ni na san shi. Yana yawo, ko haɗuwa da shi haka ba mu taɓa yi ba, amma kan mutumin arziki ne. So muna buƙatar irin su a matsayin leaders gaskiya.
To Allah dai ya zaba mana shugaba mai adalci.
Amin ya rabbi. Amin ya rabbi. So sorry, maganan gaba na cewa suna tunanin ya fito yankin mataimakin shugaban ƙasa. Ina tunanin Lagos ma haka ne, tunda wayanda suke kan yanzu kusan haka ne, mataimakin shugaban ƙasa daga Lagos yake, speaker ma daga Lagos yake.
Sosai.
To yanzu nan lokaci, kamar mun yi magana, lokaci ya wuce wanda muna buƙatan idan mun tabbatar da mutumin arziki ne a duk yankin da ya fito, mu ajiye son rai, mu kawo wannan mutumin saboda mu fita cikin wahalan da muke ciki a ƙasar nan.
To kana gani su za su iya fidda mu kenan?
To za su iya, saboda Lagos sun ya kamata a bar Maiduguri, dan Maiduguri an samu mataimakin shugaban ƙasa daga can a ce speaker, ai wannan magana ra'ayi ce.
Idan Allah ya ba su dama.
So in lokaci ya muka ga wannan mutum ya cancanta a bashi kujerar nan, ya ma fi cancanta akan wannan kujerar. Ba ra'ayi ba ne.
To gashi kuma duba ga yadda su 'yan majalisa, sai ka ga mutum ya kwashi shekara da shekaru, wani 10, wani sama da nawa, bayan kuma akwai wasu mutane a ƙasa babu ma kamar matasa. Me za ka ce game da wannan?
Eh to, muna nan muna ta tsare-tsaren mu insha Allahu. Kamar inda aka sani, Youth Agenda ya zagaye faɗin Najeriya gabaki ɗaya, kuma muna da ƙoƙari mu ga duk inda za a yi. Muna da target nan da shekara 4, shekara 7, shekara 8, shekara 10. So in Allah ya yarda, wannan ƙungiyar za ta kawo mana majalisu sama da 50 a faɗin Najeriya, matasa zalla gaba ɗayan mu.
Ƙungiyar tana da kenan yanzu.
Tana da ƙarfi kuma Inda muka fara bi da ita, insha Allah na tabbatar da ba za mu ji kunya ba, saboda gaba ɗaya na ma kare mun kare da yankin arewa gabaki ɗaya. Kuɗin ne yanzu nan da muke ta kan ƙoƙari. Wannan ƙungiya kuma ba wai ƙungiya ce wanda take tafiyar jam'iyya ba, babu. Inda kai matashi ne, za ta mara ma baya, duk abin da ya kamata ka yi za a yi maka. Idan muka ga bamu da ƙarfin abin da za mu yi, bare ma Allah ya rufa mana asiri kan mu kai ga bamu da ƙarfin da za mu iya mara kowane matashi ba ya je takara. Bari muna kira ga matasan mu mu mai da hankali, mu watsar da abubuwan da iyayenmu tsofaffin da suke kan wannan kujeran suke zagin mu cewa mu matasa shaye-shaye ne, ai babu inda za a ba mu da hankali, wanda kuma ba duka ba ne. Eh, mun san a cikin matasan mu akwai mashaya, amma akwai wanda ko ƙasar nan aka bashi yanzu nan zai riƙe ta.
Kamar ana cewa ma banda ma matasa ɗin, a cikin manyan ma ai ba za a rasa ba.
To eh, akwai su, amma ban abin da muke buƙata yanzu nan, manyan nan ya zama idan ba mu dan yakushe su tukun mun dawo mun daidaita ba, kamar ba za mu zo lafiya da su. Amma wannan ƙungiyar namu muna ƙoƙarin gaskiya za a fafata da mu gaskiya siyasar gaba. Youth Agenda kam za a fafata da ita insha Allah. Kamar Kwankwaso, zan baki example da Kwankwaso da ya zama leader a jihar shi. To ni ba iya jiha ta nake son tsaya ba, Najeriya ce nake so gaba ɗaya mu ga matasa sun fito, mun duba wane ne mutumin arziki, saboda irin cin kashin da wayannan mutanen suke mana, suna zaune a ofis nasu, babu abin da suke daga soyayya dangin matansu, irin wannan rayuwar ko ya riga ya wuce. Yanzu muna buƙatar Najeriya ta ci gaba, saboda abin takaicin ba za ki gane ba, abin takaicin za ki ga wai campaign ne za a ji, amma har gobe har jibi ana maganan cewa muna buƙatar asibiti, muna buƙatar ruwan sha, muna buƙatar wuta, tun da aka karɓi mulkin demokradiyya, wanda bai kamata ba. To abin yana min zafi sosai. To idan muka bar wayannan mutanen suka ci gaba haka, mu matasa ba mu fito ba.
Kana nufin ba sa aikin su kenan?
Gaskiya babu abin da suke ba sa babu abin da suke yi.
Tsari ba sa yi yadda ya
Wasu suna iya ƙoƙarin su, amma rabin su, kin san dama ana magana da vote mai yawa ne ko a maganan Hausa ko, duk ƙuri'an da tafi yawa ita ce take tafiya a kai. To gaskiya a cikin wayannan mutanen namu babu abin da suke yi. Wanda suke ayyukan nan kalilan ne, kuma muna musu godiya, muna kuma ƙara jan hankalinsu da ci gaba da abubuwan da suke mai kyau. Amma in Allah ya yarda, wayannan mutanen da suka tabbatar da suna samun wannan kujerar, suna mai da shi kamar ofisin aikin su ne da
Sai kuma ai kamar wai idan suka fi daɗewa ɗin, ya fi sun fi gane kan aikin ɗin. Me kake gani kuma
Sun fi gane kan aiki. Shekara 4 ba aikin gwamnati aka ɗauke ka ba, bare ka ce promotion kake jira ka fara mutane aiki. Idan aka zaɓe ka, an zaɓe ka ne ka je ka walki mutanenka akan wannan kujerar, ba aikin gwamnati ba ne. To a daga wannan lokacin kana da salary fa, kake manta, akwai allowances kuma. So to me yasa ba za ka wa al'ummanka abin da ya kamata ba?
Cewa suke yi ai a lokacin da ka fara irin shekara ɗaya biyu.
Na uku, baka kama ka san menene al'ummanka take buƙata ba tukuna. Wannan tsawon lokutan da suke ɗauka, suka ce wai ya fi musu don suna ɗaukan.
Cuta ce, Hajiya Jidda, cuta ce kawai. Amma kuma in Allah ya damu, matasa za mu yi ƙoƙari mai maganin abin, saboda mun gaji. Ba za mu yi faɗa ba, ba za mu kuma ce kowa ya fito yaƙi ba. Babu zanga-zanga, a cikin lumana muna cikin dara za mu karɓe wannan kujerar.
Ko?
Saboda abubuwan da suke yayi yawa.
To.
Ya kamata a ce Najeriya mun wuce wannan abin da muke ciki. Akwai, ba zan iya kiran suna ba dai saboda akwai kunya, kuma ba wai tsoro ba ne. Amma akwai wanda ya kamata a ce suna zaune a gida, suna da yara. Ya kamata a ce kamar yadda yaran nan suke matasa ba su da aikin, su bar yaran nasu su ci gaba da. Maybe a cikin abokanan akwai, za a iya ganin ni maybe abokin wani ɗaya ne daga ciki. Sai ki ga mun samu gungura tare.
Kamar yadda ka ce su bar yaran su su ci gaba da yi, ai wasu kaman ba su so su bar kujeran har sai suna da 'ya'yansu su na cikin su da su ɗaura su akan wannan karagar mulki ba.
Wallahi ba su isa ba. Tunda mulkin ba na gadon Najeriya ba ne, wallahi ba su isa ba. Wallahi za mu, wallahi bai zai yiwu ba.
To.
Wallahi bai zai yiwu ba. Muna dai ƙoƙarin mu kamar yadda muka faɗa, tsarukan da muke yi, insha Allah za mu iya ƙoƙarin mu. Akwai kuma dattijan arziki wanda alhamdulillahi mun gode wa Allah suna mara mana baya, kuma sun ce kan mu yadda a gane su, amma duk inda za mu kai da ƙudurin mu na alkhairi, insha Allah za su yi mana iya ƙoƙari. To alhamdulillah, tunda muka samu wannan matsayi akan wayannan elders, wannan dole ne duk inda muke za mu durkusa mu ce masa dattijan arziki. Amma muna kira ga wayannan mutanen, kafin mu yunkuro, su yi ƙoƙari mu ci gaba da kallon su da daraja.
Gaskiya.
Idan lokaci wanda ba za mu kalle su da daraja ba, fa laifin mu ba ne, su suka jawo kansu. Akwai yara da yawa sun gama karatu, yaro bai zai iya siyasa ba, ana tunanin she wani ya ji ya ciro ka, wai ya ce wai ka shiga siyasa. Saboda me? A matsayinka na dan siyasa, na dan ƙasa, kana da bukatan ka zo na wani ya ce wai shi ya yi pointing ɗin wani a ce wai ka fito siyasa, na wani dalili? So wani maganan godfather, mu a siyasa muna so mu kashe ta a Najeriya ta ƙare.
Ba ka gani kaman ya kamata a ce kana da shi godfather ɗin?
Na me zai maka? Ai duk inda siyasa
ya zai faɗa ka ji, kuma shi zai ɗan tsara.
To ai duk inda aka samu tsoho yanzu nan, shi yasa ke ga gaskiya ni yanzu nan duk wanda zai ɗauke ni ma a matsayin godfather wa rikice ɗauko kai, saboda bai zai yiwu ba. Shi yasa ke ga yanzu nan duk siyasan da za a yi ta, wallahi wa ba zan biyayya ba. Ina da taurin kai. Shi yasa har yanzu nan na gagara samun ubangida, kuma haka alhamdulillah. Hankali na kwance, ina kasuwanci na, babu abin da nake nema wajen ɗan siyasa. Ina so matasa da yawa su sani cewa ka je ka nema soyayyanka da mutanen unguwanka, sannan ka nema a wajen Ubangiji. Wani maganan godfather ka ajiye ta, idan Allah ya godfather bai sai godfather da zai mutu yau gobe jibi. Ta yaushe zaka je kana wani maganan godfather ana zaune lafiya? So shi yasa muke so mu kira.
Ba a san gawar fari
ba. A san gawan fari ba, amma ai shekaru ai ba ƙarya ba ne. Hajjawa, shekaru ba ƙarya ba ne. So muna kira ga matasa, gaskiya maganar siyasan godfather tana daga cikin abin da ta kashe tsarukan siyasa a Najeriya. Dan talaka zai je karatu, ya gama karatu ba tare da ya shawara da kowa ba, ya gama karatu ya fito a ce aiki ba za a bashi ba, ya ji ya samu maybe wani sanata, ko ka je ka samu wani babban mutum can wanda bai kamata ba. Tun da ƙasa ta amincewa ɗan talaka ɗan wane ne je karatu, ya kamata ɗan talakan ya je nema aiki a kalan duk inda yake buƙata ya yi aiki.
To haka ne, sai gashi kuma wasu da dama a nan majalisa ba su koma ba. Akwai yadda aka yi wadda matasa suka samu gurbi suka mai wani guri a nan majalisar koko?
Ya mun ji daɗi sosai, saboda shi ne ma babban abin da za mu matasa za mu ja hankalin matasanmu da yawa. Siyasan da ta gabata wannan karan na ji daɗi sosai. Ina da nawa mutanen nawa da suka zo, kuma duka matasa ne, mun yi farin ciki. But don Allah, alfarman da muke so da wannan matasan, wannan daman da aka samu, kar a sake a yi wasa da ita. Wanda yanzu muke so mu fara, idan suka je suka tafka abubuwan da dattijanmu suke yi, ba ma tunanin mu da muke ƙoƙarin tasowa muna inkirarin cewa matasa za mu zo mu karɓa kujera, babu inda za mu je tallan kanmu kuma mu sake karɓuwa. So yanzu wannan daman yana daga cikin abin da su karan kansu za su ba ma bukatan kuɗi, amma su yi ƙoƙari cewa al'ummarsu abin da ya kamata.
Haka ne.
Idan suka masu wannan abin, ina mai tabbatar maki insha Allah za mu samu ci gaba. Ko ta yaya, in Allah ya yarda, zaɓe mai zuwa za a yi 70-30 in muna da rai da lafiya.
To.
30 da zai rage gwamnoni ne kaɗai, amma tun daga Senate zuwa rep ina mai tabbatar maki da cewa babu abin da zai hana matasa mu cika gidan nan, in dai har muna da rai da lafiya.
To Allah ya ba da iko.
Amin ya rabbi.
Sai kuma idan muka koma shi ma dai kan fannin matasan ne a siyasa.
Na'am.
Wani rawar gani suka taka a wannan zaɓe na 2023 da ya wuce?
Ai mu muke da babban rawan da aka taka a jihar wannan zaɓen da aka gabatar. Zan baki example da jihar Niger. Jihar Neja ɗan takararsu ya fito wanda 'yan takarar sun kai wajen guda biyar ko shida ma ina ji. Kuma duka masu arziki ne. Sai wani ɗan matashi da ya fito ana ce masa Umar Bago. Shi ma ya fito, kuma na tabbatar da bai kai wayannan mutanen kuɗi ba. Matasa suka tsaya suka ga fa mun jima muna cikin wannan wahalar. Idan muka ci gaba da bin wayannan dattijan suna tada motar nan fa hayaki za su buga mana su tafi.
To me yasa ka ce haka?
Ina mai Eh to, saboda an jima ana yi. Ci gaban farko da aka samu yanzu matashi ne a jihar Neja shine gwamna. Wannan kadai ya isa Najeriya ta tabbatarwa mutane cewa siyasar Najeriya bana ta canza.
To ai a ganin mafi yawancin mutane, idan ka duba ka gani an ba wa wasu matasa a jihohi daban-daban inda suka zama gwamnoni da kuma kai dai 'yan majalisu da sauransu.
Na'am. Na'am.
Aka ce ba su taka wani rawar gani ba. Don ana tunanin akwai ko yaranta ne ko don matashi ne yana ji irin bai kamata a ce mishi ga yadda za a yi ba, kamar yadda ka ce ba ubangida.
Eh to. Na'am. Siyasan da ya faru da matasa da kuke magana a kai, suna da ubannin gida da babu abin da za su iya yi. Shi yasa muke ƙoƙarin a gujewa abin. Ubannin gidansu har yanzu su ne shugabanni, su abubuwan da kuma muke gudu kenan. Bin wani ubangida za ka ci zaɓe amma shine ke kan kujera, amma al'umma ba su sani ba. So abin da muke so mu zana kenan mu gujewa, saboda wannan mistake ɗin da ake ana amfani da wannan abin ana ɓata mana lokaci kuma ana ƙara durƙushe mu akan babu abin da za mu yi, ai an ba mu baya. Akwai lokacin da na je ina ba da example akan ya kamata matasa su zo a gaban wani babban dattijo ne. Dattijon ke cewa to yanzu da muke cewa mu matasa a ba mu waje, sai bani example da Yahaya Bello. Sai na ce Yahaya Bello ba za mu ce komai a kansa ba, matashi ne, amma na san ba ya da experience na siyasa, baya ce ba ma dan siyasa ba ne, amma kam eh mun samu an samu kurakurai, amma muna neman alfarma wa mutanen Kogi, insha Allah ba za ta ƙara faruwa ba. So ina mu tabbatar miki da cewa wannan ne a case ɗaya Bello daban ne, kin gane, siyasa ce dai duka.
Ban dai kira suna ba, yanzu ka fara kiran suna.
A'a. A'a, ba wannan na example na ba da, ya ce mana yaya haka ta kasance da wani lokaci kaza. Muna kuma inkirarin cewa a bawa matasa waje. Muka ce wannan a masa uzuri, ba ɗan siyasa ba ne, ɗan kasuwa ne, amma in Allah da zai gyara.
Gani muka yi kullum ana cewa a ba matasa wuri, a ba su wuri, amma an ba su da dama kuma sun kasa.
Matasa da yawa ga sun karɓa kuma suna iya ƙoƙarin su ai. Suna iya ƙoƙarin su. Kamar da na faɗa maki ga sunan da yawa kaca kaca, ga Kano ma an kwaso, insha Allah kuma za ku ga abin da matasa su yi karan nan.
To.
Saboda ko ba komai ma dai a bawa matasan, insha Allah za su samu sauƙi.
A ko ba komai.
Bare akwai komai. Akwai komai. Eh, Allah da akwai komai. So gaskiya ya kamata dai tsofaffin nan su yi ritaya a siyasa, su ba 'ya'yansu waje su yi, saboda zaman mu haka da su, su dai yi haƙuri haka.
Ya kamata dai suna nan suna ɗan gaya muku yadda za a bi, yadda ya kamata da kuma sauransu.
Shawarwari da sauransu. Yau ka karɓi mulki wani yau, wato wannan waje kaka sa kafa, kakka sake ka nuna wa wannan yaron da kuka sa ya samu wannan kujerar kuna da interest na wani abu, tunda kuna ga kun samu. Dukiyar nan ban san ina za su kai ta ba.
To yanzu na fahimci inda kake. Kenan kana nufin idan har kana da ubangida, dole zai na Eh, mai ba da shawara ne, kar ya zama yana nuna yana da nashi
To ya zama mai bada shawara ne. Ya zama mai bada da interest na dole dole in aiwatar da wani abu, gaskiya ba za a yi ba. Gaskiya ina da wannan matsalan, ba za a yi ta ba. Kuma ba ma ni ba, ina wa kowane matashi huɗu ba akan wannan. Ba za mu yarda da wani ubangida ba, ba guba da ubangida. Kuma Allah ya kawo shi gwamna, matasa ne suka tsaya daram daram suka kawo shi. Duk jihar Neja ba ba da ubangida, kuma na ga 'yan siyasa da dama wanda su ma ba zan kira sunansa ba, su da ubannin gida. Amma shi din nawa ne, dole in kira sunansa. Matasa, 'yan siyasa da yawa suna nan ba su da ubannin gida kuma sun yi siyasa. So ina so in kira wayannan mutanen da suke tunanin shewa ne ya ji ya ɗaga mu hannu kafin zama wani, wallahi kana yaudaran kanka, ƙarya ce. Wannan ƙungiyar namu muna nan sha Allahu, da zarar an rantsar da shugaban ƙasa za mu ci gaba da tafiye-tafiyenmu na buɗe wa sauran matasanmu idanu da sauran kuma inda za mu bi mu kai wa ga nasara. Shine kaɗai abin da muka Youth Agenda ba?
Ita wannan ƙungiyar taku a Abuja ne kawai kuke da shi ko kuna da shi?
A wa na Najeriya ce gaba ɗaya, amma office ɗinta na Abuja. Ya office nata na Abuja, office nata na Garki, Garki Street, Garki mai Gimbiya Street, number 6.
Wato me manufar ku kenan?
Manufar mu kenan mu ga mun yi ayyuka, mun kuma ja ra'ayi matasa, aikin banzan nan da sauran abubuwan da muke na wanda bai kamata ba, saboda ya ƙunshi muna yaƙin Shaye-shayen da dai ake magana matasa na yi da sauransu, muna ƙoƙari a kan shi, kuma muna ƙoƙarin mu ga inda za mu jawo siyasar mu ta zama mun haɗa kai haka, mun mara wa matasan mu baya, ba tare da kai da aka fitar ka zo kai takara ba tare da kana da kuɗi ba. Kamar inda muka wa Buhari taro-taro, mu ma za mu iya wa kowane matashi a faɗin Najeriya mu mai taro-taro ne ya je takararsa. Burin mu kenan.
Za ku haɗa ƙarfi
Za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe ko ake faɗa. To haka ne gaskiya kuwa. Saboda abun yana da yawa, ba zan iya kwance maki ba zan iya buɗe maki littafin ba, but gaskiya profile ne mai yawa. But duk wanda ya shigo daga cikin shi ga inda yake, ƙungiya ce wanda take duba wa matasa ya za a yi mu zama manya masu hankali gobe, ya za a yi kai da kake yaro ka zama mai hankali babba.
To ya kamata bari mu je hutu, idan muka dawo sai ka fayyace mana yadda ya kamata.
Babu matsala insha Allah.
Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, bari mu je hutu, idan muka dawo shirin namu zai ci gaba, a dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin. Idan a yanzu ke tare da mu, yana zuwa muku ne daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, tare da ni Hauwa Aliyu Balasa. To barka da dawowa, Honorable.
Barkanmu dai.
Kana fayyace mana yadda harkokin naku yake.
So, mun dawo. Na'am. So ƙungiyar Youth Agenda ƙungiya ce mai zaman kanta, tana da tsare-tsare da yawa na tallafawa matasa marasa sana'a. Ya za a yi kuma kai ga nasarar siyasa baka da ko naira in dai ka zama kai matashi ne mai hankali, da kuma ya za a yi mu ga kai da kake shaye-shaye ka bar wannan shaye-shaye ka zama mutumin arziki wanda gari za ta kalle ka a matsayin mutumin kirki. So mun ɗauki abubuwa da dama. So shine kuma muke ta kan yaƙi da shi da izinin Allah.
To Allah ya idda nufi.
Amin dan Rasulullahi.
Idan muka dawo ga ɓangaren irin haɗari da kuma rashin bin dokoki a nan cikin garin Abuja, me za ka iya faɗi game da wannan?
To, harkarmu na cikin garin Abuja tana buƙatar mataki mai ƙarfi. Tana buƙatar gwamnati ta mai da hankali sosai ba na wasa ba. Saboda mutanen Abuja mutane ne masu ilimi amma suna rayuwa wani iri.
Ko?
Sosai. To, dole in faɗi haka. Traffic ya tsaye da kai.
Ko me yasa?
Ka ki tsayawa a matsayinka na mai hankali. Kuma kai ke cewa gwamnati ba ta aiki, amma gwamnati ta ɗauko tsare-tsare ayyukan, kana zuwa gashi dai kana ganin red light ta sa maka, kawai za ka yi beating traffic ka wuce. In an kama ka kuma ka ce wai wannan mutumin ba ya da kirki. Police ya shiga gaban ka a matsayin ka beating traffic, kana da zuciya da zaka kaɗa police wai ka wuce. Road safety ya shiga gaban ka, ka sa me yake da suna, ka kaɗa motan ka ce zaka kaɗe shi. Fi sabilillahi, aikin masu hankali ne wannan? So muna buƙatar gwamnati ta zo ta ɗau mataki babba akan wannan lamarin. Mutanen Abuja ba mu da bin doka, zan faɗa miki gaskiya. Ba mu da bin doka. Duk inda muka gane cewa gaba ɗaya ma a garin Abuja babu inda ba mu san cewa nan za a iya cin ubanmu, nan kuma ba za a ci ubanmu ba. Saboda da ka zo ka ga wannan dama ka raina wannan police ɗin can, kuma ka raina su, police na tsaye da ka aiki yake.
Kamar dai
Kawai muna da raina 'yan sanda gaba ɗaya, ba mu ɗauki matakan tsaro wani abu ba a Abuja. So muna buƙatar gwamnati ta zo ta gyara wannan system ɗin. Gaskiya system ɗin ba ta aiki. System ɗin Abuja ba ta aiki. Wani ma zai iya fitowa ya mari police yana gaya mai cewa ka san waye babana, ka san waye ni.
Ai Eh, sosai.
Ma'aikaci yana aiki. Me ina ruwan shi da mahaifinka? Mahaifin naka in zo dole ya tsaya masa, ma'aikaci ya duba shi. Ba mu san darajar 'yan sanda ba, ba mu san darajar Road safety ba, ba mu san darajar VIO ba.
Abin ma kamar ya haɗu da rashin darajar.
Mun ɗauke su ne kamar suna bara, kuma aiki suke, wanda kuma bai kamata ba. A matsayin mutanen Abuja na masu hankali bai kamata ana haka ba. Wayannan mutanen suna ba mu tsaro, suna risking rayuwarsu, suna zama akan titi. Yau a baka akan titi kana sintirin awa ɗaya, risk ne, wani zai iya zuwa ya buge ka ka mutu. But ba ma duba wannan rayuwar.
Sosai.
Mu kawai da mun kaɗa moto, tunda ka shigo Abuja ka samu kuɗi, kai ma ka zama ɗan iska. Ba doka a Abuja. Muna kira ga gwamnatin Najeriya, musamman Abuja, a ɗau wannan matakin. An rena su gaba ɗaya, babu abin da ake yi. Su ma suna da nasu laifin, amma su ma su gyara. Amma mu ne masu babban laifin. Muna magana gwamnati ba ta gyara. Gwamnati tana abubuwan da za ta yi, mu ne muke lalata dokar, muna karya doka. Yanzu na wannan ki duba yanzu nan da ake sa traffic light ta kowane angle, ba su da amfani.
To me yasa ka ce haka?
Wallahi ba su To beating traffic za ta yi, ba su da amfani. Idan ba gwamnati ta ɗau mataki akan su, wallahi ba ta da amfani.
Ya kamata yanda gwamnati take ɓata lokaci take sa wa'annan traffic light ɗin, ta jawo wa'annan ko kuma ta ba ma wa'annan mutanen ƙarfi. Ba na wasa ba fa, ta ba su ƙarfi wanda ko kai ɗan wane ne, in kai beating wannan traffic ɗin, amma hukunci mai tsanani wanda dole ne.
Kamar dai ana ɗaukan hukunci ɗin, kawai dai ba a tsanantawa ne.
To gaskiya muna buƙata ko wajen su ake ba wa kuɗi ko ya ne, gwamnati dai ta san dai me ke faruwa, ba sai mun gaya mata ba, ta yi. Ta ɗau mataki akan wannan lamari, abun babu daɗi. Ba ma jin daɗi. Nake ba da example yanzu, ƙanin ka ne maybe kai karo da shi, kai beating traffic, yana cikin unit ɗin da suke operation, kawai ka zo ka shiga gaba za ka iya fi sabilillahi.
Sai ka sallame shi.
To me yasa tunda ba za ka wa ƙanin ka ba za ka ma wani? So problem da muke fama da shi kenan a Najeriya, muna da son zuciya, muna da son kanmu sosai. Mun fi son kanmu akan kowa. Idan jifa ta tsallake ka, ta faɗa kan uban kowa, wanda kuma ba haka ya kamata ba.
Haka ne.
Ya kamata gwamnati ta ɗau mataki akan wannan rayuwar da muke kai. Abuja babbar gari ce, babban birnin tarayya ce. Ya kamata mu mai da hankali, mu zama masu hankali ba marasa hankali ba.
Haka ne.
Saboda muna rayuwa marasa hankali ne. Duk wanda ya zo ya beating traffic, baka san rayuwanka ne ma, saboda baka san daga wani angle wani zai fito ya hitting naka ba.
Kamar gari ne ai wadda na ma'aikata, kowa ya zo na zo, kuma kowa na ji da kanshi kamar za su ce ba su san kamar yadda ka ce wane wane ne.
To shikenan ba doka? Shikenan ba doka? In ko dan shugaban kasa ne ba doka? Ai ya kamata a bi doka. Rashin bin doka ita ta kashe Najeriya. Ya kamata gaskiya halin da muke ciki a wannan Najeriya, ba ni da tashi hankali kullum da ya wuce wannan rayuwa. Babu inda zaka je ba za ka ga hatsari ba. Yawan hatsarika ta ko ina, me ke kawo su? Rashin mai da hankali. Kana tukin ka ne amma kana na wani, kana kallon gaban ka, kana kallon kar wani. Me amfani wannan rayuwar?
Mafi yawancin lokuta za ka ga cewa a irin ƙarshen mako ɗin nan, idan ranar Juma'a, Asabar, Lahadi haka, kana fita da safe, babu abin da zaka gani sai irin wani haɗarin ma bayan da zaka sa shi, sai ka rasa daga ina motan ya fito.
Na'am. Daga ina hatsarin ya faru.
Sai ana alakanta shi da cewar ai ana zuwa shaye-shaye, a je irin club, wurin rawa da sauransu, an sha an bugu ne ake tuƙi. To kaman dokar dai ya take ne?
To wannan hidima sai na san sha Allah biya da Road Safety za su ji wannan program da muke yi, mun kuma yi magana akai. Gwamnati ta ba mu wayannan mutane ƙarfi duk inda za a yi. Bai kamata ka sha giya, ka sha wiwi, ka sha ƙwaya ka riƙe stari ba. Bai kamata ba. Mu ma matasa muna da iya laifin namu, bari gaskiya na fi ba wa gwamnati laifi akan ta ɗauka mataki mai ƙarfi. Dole ne za ka yi, misali yanzu akwai checking point ɗaya a nan, akwai ɗaya kuma gaban ka. In ka tsallake wannan, ba za ka tsallake na gaban ka ba. Kin gane magana na? Ya zama ma'aikatan mu suna aiki 24 hours. Ai mun fita ƙasashen waje mun ga inda sauran suke aiki. VIO ba sa zuwa break, sai dai a canza su, wasu su karɓe su. Kin gane? To me yasa Najeriya ba za mu irin ayyukan ba? Ya wayannan suna night duty, wayannan suna morning, afternoon.
Kana nufin kenan akwai tsari.
Akwai tsari. To idan aka yi irin wayannan tsarin, har dare ma'aikatan mu suna aiki. Kin gane wannan? Eh, yana cikin hankalin shi da yake tuƙi. Kai da kake a'a, yanzu na ya NDLEA suke kama wa yan ƙwaya da sun ganka da ƙwaya, maybe za su san eh aikin suke sun ga. To dole idan suka ga mashayi ko ya riƙe stari, wannan baya cikin hankalin shi, mu ɗauke shi mu ajiye shi a office.
Eh to wani lokacin kuma idan kaga dare ne, su NDLEA kamar yadda ka ce, mutum na tsoro ya tsaya don kada irin ana tunanin irin sharri daban-daban da ko sun kama ka za su iya sa maka wani abu a cikin kaya.
Kin gane?
Menene gaskiyar lamarin?
Na yi irin wannan tunanin kuma bai taɓa faruwa da ni ba, saboda na san ina tafiya ba tare da komai ba. An sha tare police, ma'aikaci fa da ya ganka, in kai mutumin banza ne ya sani, in kai mutumin banza ne ya sani, kai mutumin ƙwarai ne ya sani. So babu inda za a yi ma'aikaci ya ma sharri ba zai faru ba. Ina tasowa lokacin ban gama wayewa ba, ina wa kallon anya na tsaya police ɗin za su iya mun sharri waye. Wallahi ba haka ba ne. Sharri irin tunaninka da kai da kake tunani ba haka ba ne. To da ya zama bana cikin wannan rayuwar, ina zuwa kawai za su ce kawai ka wuce. Wanda kuma yake shan wannan abu ana tare shi, ba za a bar shi ba, dole za su ga tambayoyi da yawa har ya zo ya kama kanshi.
Kenan suna duba lamarin yanayin ka kenan?
Suna duba lamari. So ma'aikata suna ƙoƙarin su, kawai yanayin inda gwamnati ne ta yi watsi da lamarin dokansu gaskiya. Amma muna kira ga gwamnati ta yi ƙoƙari akan wannan abin. Yawan gudu ma yana yawan jawo accident a Abuja. Ya kamata a ce Road Safety VIO sun yi upgrade din system nasu, suma sun kawo gwamnati tsare-tsare, ba kullum kawai suna tafiya akan titi suna duba waye ne bai sa seatbelt ba, ko kuma kana waya su kama ka. Duk ba wayan ayyukan nan ya kamata a can mun jima da wuce su.
Dan yawanci kaman saka wannan seat belt ɗin shine matsalar su ba.
Seat belt ɗin. Matsalan su ba aiki suke ba. In baka sa seatbelt ba, kana waya, su ba za su kama ka. So wanda kuma bai kamata ba.
Ya kamata a ce sun yi upgrading system nasu, ba ta wannan suke ba. Kana gudu ne, tunda already muna da nambobi motoci da yawa a ƙasar nan. Kowane moto tana da namba. Babu namban da bata kan system. Kana gudu a ce ya kamata a ce yanda wasu ƙasashe suke, mu gane cewa akwai limit na speed naka da zaka yi, amma ba mu da shi.
Akwai irin yanayin manyan motoci da suke shigowa din na rashin birki, wasu ba su duba motansu.
Bai kamata ba. Duk aikin VIO da Road Safety ne, bai kamata a bar wayannan mutanen ba. Ko zo wayannan mutanen za su shigo ya zama ko da yake ba mu da yawan titi, mun samu problem na gwamnati da bata mai da hankali wajen ayyuka ba. Ya kamata an sa wayannan mutanen lokaci. In baki example da Kaduna, truck bai isa ya shiga Kaduna da rana ba, sai dare. Ya. To kin ga ko da daddaren shiga matsarin ya je can ya je hallaka kanshi.
Ikon Allah.
Amma in maganar rana ne, truck ba ya shiga. To ya kamata a ce gwamnatin Najeriya ta mai da hankali akan irin wannan, ko kuma kana tafiya ka ga moto zabgegiya ta mutu akan titi. Duk wayannan system na ina?
Kuma ba wani alaman cewa mota ya ɓaci.
Babu. Babu alaman mota ya ɓaci. Duk wayannan matsalolin ya kamata gwamnati mai zuwa ta mai da hankali, ta ga ta gyara wayannan abubuwan. Amma rashin samun minista ne. In muka samu minista mai zafi, insha Allah wayannan abubuwan za su gyaru in Allah ya yarda. Sai maganar security da muka yi, gwamnati ta duba ita ma ta gyara. So shine maganar mu insha Allah.
To Allah ya kyauta.
Amin da Rasulullah.
Muna godiya sosai da wannan dama da ka ba mu muka tattauna da kai. To masu kallon mu, duka-duka inda shirin namu ya zo ƙarshe kenan. Da fatan kun ilimantu, kun nishaɗantu kuma kun faɗakartu. A yanzu a madadina Hauwa Aliyu Balasa da kuma bakon namu na yau, ni nake cewa na bar ku lafiya.